4.
Labarai da ɗumi-ɗuminsa.
Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Babban dalilin da ya sa jam'iyyar APC ta sallami Dr.
Jam'iyyar NNPP ta bayyana matsayarta dangane da komawar da aka ce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi zuwa jam'iyyar APC.
Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugabanta na ƙasa. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan in wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka.
Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka.
Don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake.
Don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake.
Da ɗumi-ɗuminsa, manyan dalilai da suka sa Abdullahi Umar Ganduje ya aje aiki ko kuma jam'iyyar APC ta sallame shi a matsayin sa na shugaban jam'iyyar na ƙasa.
Da ɗumi-ɗuminsa, abin murna ne jam'iyyar NNPP ta faɗi matsayarta akan raɗe-raɗin Kwankwaso da zai koma jam'iyyar APC. Jam'iyyar ta NNPP ta bayyana matsayar nata ne akan jita-jitan cewa Rabi'u Musa Kwankwaso zai bar cikinta.
Ana ta raɗe-raɗin cewar buƙatar da ake yi na dawowar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar ta APC da kuma raɗe-raɗi da ake yi na cewar buƙatar ita ce za a cire Kashim Shettima a mai da Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin mataimakin shugaban ƙasa a takarar da za a yi na zaɓe na shekarar 2027.
NNPP ta ji daɗi da kuma kwanciyar hankali idan Kwankwaso ya bar jam'iyyar ya koma APC bayan rikicin cikin gida. Sakataren jam'iyyar na NNPP ya ce Kwankwaso ya kawo musu matsala da kuma rikici
Bacin wannan dai an jiyo wasu rahotanni ƙasa-ƙasa duk da ba a samu officially a manyan jaridu ba na cewar EFCC na shiri ko kuma sun yi dirar mikiya a gidan Abdullahi Umar Gandujen domin ci gaba da bincika shi a kan faifan bidiyon dala.
tambari da kararraki duk da cewa an kore shi daga cikin jam'iyyar. Jam'iyyar ta ce za ta samu sauƙin rai idan ɗan takarar na jam'iyyar 2023 wato Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar cikin nata zuwa jam'iyyar APC.
Da waɗannan da wasu dalilai dai da suka sa aka ce lalle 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 Dr.
Wannan na cikin wata sanarwa da sakataren jam'iyyar na ƙasa ya yi wato Mr.
Abdullahi Umar Ganduje ya yi resigning, ya rubuta takardar ya aje aiki a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC ɗin.
Oningi ya fitar a ranar Lahadi a birnin Legas kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito.